بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة
الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi kaddari kawo wannan safiya ta 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 5 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Dukku a unguwar Bana, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. A jiya mun karanta wato wasu ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin yadda yake hanzari ga bayi na su samu wata hujja da za su kafa a kan shi ranar tashin alkiyama, da cewa ya saukar musu da Alƙur'ani kamar yadda ya saukar wa Annabi Musa da Attaura. Ma'ana yadda ya yanke hanzari ga Banu Isra'ila a zamanin Annabi Musa da saukar musu da Attaura, to haka nan ya yanke hanzari ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama da saukar musu da Alƙur'ani da ya yi, wanda ya zo da dukkan hukunce-hukunce da bayanai da bawa ke buƙata a rayuwar shi ta duniya, wanda ya zo da albishir na duniya da lahira, hakan da gargaɗi na abin da zai samu mutum na sharri a duniya da lahira idan ya saba. To bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana yana mai wato gargaɗi da jan kunne da kuma wato tawakkuli ga kafirai, ma'ana nuna musu cewa fa lallai akwai wani lokaci na nan zuwa wanda in har lokacin ya zo ba su canza ba, to babu abin da zai amfane su cikin abin da yake amfani, ba su da sauran hanzari, ba su da sauran dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan ne saboda ya gargaɗi kafirai waɗanda suka kafirce mishi, waɗanda suka saba wa manzon shi, waɗanda suke ƙaryata ayoyin shi, waɗanda suke hana mutane fahimtar ayoyin da imani da ayoyin bayan sun ƙaryata. Allah ya ce, hal yanzuruna illa an
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت، لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce, hal yanzuruna, shin akwai wani abin da suke jira ne? Annazaru a nan shine al-intizar, ma'ana jira ba wai kallo ba, ba wai hal yanzuruna akwai abin da suke kallo ne, a'a, hal yanzuruna ai hal yantaziruna, akwai abin da suke jira ne? Dalili akan haka shine abin da ya zo a ƙarshen aya. Allah ya ce, qul intaziru inna muntazirun. Kenan hal yantaziruna shine ma'anan hal yanzuruna. So akwai abin da su kafiran nan masu kafircewa Allah, masu saba wa manzon Allah, masu ƙaryata ayoyin Allah har kuma su hana mutane imani, to akwai abin da suke jira ne banda halaka da Da kubucewar dama ta tuba shi ne Allah ya ce illa an ta'tiyahumul mala'ika, banda wato mala'iku su zo musu, ba abin da suke jira sai zuwan mala'iku. Aw ya'tiya rabbuk, ko kuma Ubangijinka ya zo musu domin hisabi. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko wani sashi na ayoyin Ubangijinka ya zo musu, wanda su ne shi ne alamu na tashin alkiyama, wanda shi ne hudowar rana daga mafaɗanta. Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranan da wani sashi na ayoyin Ubangijinka zai zo, la yanfa'u nafsan imanuha, wata rai imaninta ba zai amfane ta ba, lam takun amanat min qablu, matuƙar ba ta riga ta yi imani ba kafin wannan ranar, aw kasabat fi imaniha khaira, hakanan karuwan aikinta bayan ta kasance mumina ba zai amfane ta ba matuƙar ba ta neme shi ba, ba ta yi shi ba kafin wannan rana. Kenan mutane ɗaya ne, ko dai wanda yake kafiri to tuban shi daga wannan ranar, musulunta shi ba zai amfane shi ba, ko kuma mumini amma fasiki mai sabon Allah, mai wato alfasha ko mai fasikanci. To a wannan lokacin da zai tuba ya ƙara wani aiki na da'a ba za a rubuta mishi ba. Saboda haka kenan an rufe, wato ba abin da zai amfani mutum wanda bai gabaci wannan ranar ba. Shine au kasabat fi imaniha khaira. Allah ya ce qul intaziru, ka ce musu ku jira, ku saurara, inna muntazirun, mu ma masu jira ne. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da malamai suke bayani game da alamomin tashin alkiyama da ita, kuma a cikinta ake ciro mafi girma daga cikin alamomin tashin alkiyama. Alamomin tashin alkiyama sun kasu kashi biyu: akwai ashratu sa'a as-sughra, akwai ashratu sa'a al-kubra. Akwai ƙananan alamomi wanda sun bayyana da yawa, kamar yadda Allah ya ce hal yantaziruna illa an ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan, ko Allah ya ce faqad jaa ashratuha. Ba abin da suke jira a yi sai dai tashin alkiyama ta zo musu ba zata, wato hakika alamomin ta sun riga sun zo, alamomin tashin alkiyama sun riga sun zo. Ana nufin ƙananan alamomi. Daga cikin ƙananan alamomi mafi girma da bayyana shine zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi dukkan misalin da yake ba bugawa na zuwan shi alama ce ta tashin alkiyama, domin shi ne ƙarshen manzanni, bayan shi babu wani manzo. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Zuwan Annabi Adam akwai sauran lokaci, akwai annabawa da Allah kaɗai san adadin su bayan shi. To haka nan duk wani annabi da ya zo, akwai wani annabi da zai zo bayan shi. Akwai tabbacin ba za a yi tashin alkiyama ba bayan shi sai wannan annabin ya zo. To amma annabi tun da ya zo, to magana ta ƙare, babu wani annabi da zai zo bayan shi, daga shi kuma sai tashin alkiyama. Saboda haka wannan alama ce daga cikin mafi bayyana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Kamar yadda ya kwatanta cewa wato ya zo ne kamar yadda rana take a duniya, rana na gab da faɗuwa, shi lokacin ya zo. To kenan duniya ta fara ta yi nisa kafin aka aiko shi, saura kaɗan rana ta faɗi, ma'ana saura kaɗan duniya ta ƙare. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantahu as-sa'a. Idan kaga an jingina al'amari a wurin wanda bai cancance shi ba, to ka saurari tashin alkiyama, ma'ana alkiyama ta zo saura kaɗan. To da su dai abubuwa da Annabi ya faɗa a hadisai da yawa: an tara al'amatu, an talida al'amatu rabbataha, wa an tara al-hufata al-urata al-alata yatatawaluna fil bunyan, ay ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Kaga mutane uwa ta haifi ya ta haifi uwarta, ma'ana kenan uwa ta zama ita ce ya, ta zama ita ce uwa. Wato kenan wanda yake makaskanci ya zama shi ne maɗaukaki, maɗaukaki ya koma makaskanci, a ɗaya daga cikin fassarori. Ko kuma zamani da za a yi ta yaƙi, ana kamo bayi mata, ana Su suna haihuwar ‘ya'ya, sai ya zama uwar shi baiwa, shi kuma ɗa, saboda yana bin mahaifin shi ne. Haka nan kaga waɗanda suke matalauta wanda suke tafiya huntaye, ba su da tufafi, suna tafiya ƙafafu babu ko takalma, amma an waye gari su ne mawadata wanda suke gasan gina gidaje masu tsayi, kamar yadda yake a wannan zamanin namu. Ai waɗancan arnan duniyar gabashi yammaci su ne asalin matsiyata waɗanda ba su san ma inda suke ba, ballantana a ce ga abin da suke da shi. A lokacin can baya sai sun samu sun shigo musulmi suke ɗan samun wayewa. Abubuwa da yawa musulunci ya zo da shi. Musulunci dama wayayyen addini ne, duk wanda ya karanta shi wayayye ne a harkar duniya da ta lahira duka. To su a wancan lokacin ba su da wayewa kowane iri, waɗansu bai san inda yake ba ma, ballantana ya san abin da zai yi. To sai da Allah subhanahu wata'ala ya ba su haɗuwa da musulmi suka waye. Amma yau sun waye gari, bayan da suna kaskantattu bayi, sun waye gari su ne masu juya duniya, su ne masu gine-gine irin wanda in ka ɗaga kai ka kalla sai hularka ta faɗi. To wannan duka alamu ne na tashin alkiyama ƙanana da dai sauransu. To akwai kuma manya-manyan alamu wanda daga cikinsu akwai hudowar rana daga mafaɗanta, wanda shi ne abin da wannan ayar take ɗauke da shi. Allah ya ce hal yanzuruna, shin suna jiran wani abu ne? Al-istifham a nan linnafi, ma'anan shi korewa ne, ai la yantazuruna, ba abin da suke jira, illa an ta'tiyahumul mala'ika, sai dai mala'iku su zo musu. Muhammadu Amin Ash-Shanqiti yake cewa jumhurin malaman tafsiri sun tafi akan cewa zuwan mala'iku na ɗaukar rai ne, zuwan mala'iku na ɗaukar rai kenan. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, ba sa jiran komai sai zuwan mala'iku domin ɗaukar rayukansu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Jaa ahaduhum al-maut, ko idan mutuwa ta zo ga ɗayan ku, sai manzanni, wato manzannin mu su ɗaure shi. Manzanni a nan su ne mala'iku, saboda mala'ikan mutuwa, malakul mauti, yana da awan, yana da mataimaka wanda su suke ɗaukar rai. Wasu daga cikin malamai na bayanin cewa idan ran mutum, idan ajalin mutum ya zo, waɗanda za su jawo ran ya zo makoshi su ne a wannan. Sai ya zo makoshi, shi mala'ikan mutuwa zai sa hannu ya ɗauka, ko kuma zai ɗauki ran ya cire shi daga jiki. So wannan awan ɗin su ne Allah subhanahu wata'ala yake nufi da su a cikin wannan ayar da muka wuce a can a baya cikin suratu Al'an'am. A wani wurin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa mala'ikan mutuwan ne ke ɗaukar rai, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, saboda shi ne asali, duk saura a ƙarƙashin shi suke. A wani wurin Allah ya bayyana cewa shi yake ɗaukar ran, Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah shi yake ɗaukar rai, wato yake ɗaukar rai na wato rai a cikin bacci da kuma haka nan wacce za ta mutu gaba ɗaya ta bar duniya. Wannan kuma saboda kullu shay'in bi mashi'atihi wa iradatihi, komai sai Allah ya so. Saboda haka Allah shi yake umurta da ɗaukar ran, kuma ran ba ta fita, wato ba ta mutuwa sai da ajalin da Allah ya mata. Sannan mala'iku su suke ɗaukar ran a matsayin su na mataimaka na malakul mauti, shi kuma shi ne asali. To Allah ya ce shin akwai abin da suke jira ne? Ma'ana babu wani abin da suke jira su kafiran nan masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su hana mutane bin shi, illa an ta'tiyahumul mala'ika, sai dan ba sai dai jira kawai zuwan mala'iku su zo musu su domin ɗaukar ransu, aw ya'ti rabbu, ko kuma Ubangijinka ya zo. Zuwan Allah subhanahu wata'ala wato shine ya zo domin raba gardama, domin hisabi. A wannan wurin Allah subhanahu wata'ala ya ambaci zuwan shi ne kawai. A wasu wuraren Allah ya ambaci zuwan shi tare da ƙari, kamar yadda ya zo a cikin suratul Fajr. Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, qul.
Ubangijinka ya zo, wato zai zo, sai aka kawo shi da madi saboda tabbacin zai faru. Wal malaku saffan saffa, alhali mala'iku sun yi sahu sahu. Allah subhanahu wata'ala zai zo domin hisabi. Haka nan a wani wurin ya ƙara da cewa wato zai zo fi zulalin min al-ghamami, kamar yadda ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi zulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Wato akwai wani abin da suke jira ne banda Ubangijinka ya zo musu fi zulalin min al-ghamami, a cikin wasu dufai na wato haɗin, wal mala'ikatu, haka nan mala'iku su ma za su zo, wa qudiya al-amr. Imam Ash-Shafi'i ya nakalto magana ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yana cewa ai al-ma'ana anna sama'a tanfatihu, sama za ta buɗe, bi ghamamin, da hadiri, yakhruju minha, wanda Ubangiji zai fita daga ciki, zai zo kenan. Wa fil ghamami al mala'ika, a cikin girgije kuma ga mala'iku nan, yanziluna, suna sauka. Wa fi aidihim suhufu a'malil ibad, a hannayensu akwai takardu na ayyukan bayi. Yace intaha minhu, wannan dai maganar shi ce ta ƙare, bai ƙara komai ba a kai, bai rage ba. Ala ayyi halin, wannan ayoyi ne na sifa, ana karanta su ne a fassara su yadda suka zo, babu tawili, babu juyawa. Wannan malamin da Muhammadu Amin Ash-Shafi'i ya nakalto maganar shi babba ne daga cikin malamai masu tawili, masu ta'wili, wato na sifa, amma sai ya karanto maganar shi bai ƙara da komai ba, sai ya yi shiru. Amma abin da kawai za mu ce shine haka Allah ya faɗa, wallahu ta'ala a'lam. Abinda wato ya ɓuya na gaibu dama Allah subhanahu wa ta'ala ya bar wa kanshi sani. Saboda haka babu abin da suke jira illa zuwan mala'iku su ɗauki rayukansu su mutu, aw ya'tiya rabbuk, ko kuma Ubangijinka ya zo domin yi musu hisabi, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko kuma wani sashi na ayoyin Ubangijinka ya zo musu. A wannan ranar la yanfa'u nafsan imanuha, babu wata rai da imaninta zai amfane ta, lam takun amanat min qablu, wacce bata yi imani ba kafin wannan ranar, aw kasabat fi imaniha khaira, haka nan dan ta ƙara wani aikin alkhairi ba zai amfane ta ba matuƙar bata yi shi ba kafin wannan ranar. Allah ya ce qul intaziru, ka ce musu ku saurara, ku jira, inna muntazirun, mun ba masu jira ne. Wannan tahdidi kenan, ana ce musu ku yi kwa gani. Imam Ahmad ya rawaito daga Hudhaifa ibn Usayd al-Ghifari yana cewa ashrafa alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ghurfa, annabi ya leƙo daga wani ɗaki muna zaune, wa nahnu natadhakaru sa'a, alhali muna tunani, muna nazari, muna kamar tattaunawa akan abin da ya shafi tashin alkiyama. Faqala, ya ce la taqumu sa'atu hatta tarau ashara ayatin, alkiyama ba za ta taɓa tashi ba har sai kun ga ayoyi guda 10. Wato kenan waɗannan su ne malamai suke cewa manyan alamu na tashin alkiyama waɗanda suka zo a hadisi ɗaya a jere. Sauran da ba su suna kiransu ƙananan alamu, ba wai a nasi ne aka ce ga wannan ƙarami ga wannan babba ba. Na farko ya ce tulu'u shamsi min magharibiha, hudowar rana daga mafaɗanta, na ɗaya kenan. Wadda dukhanu, na biyu hayaki. Wadda batu, na uku dabba. Wa khuruju ya'juj wa ma'juj, ya'juj wa ma'juj, da fitan ya'juj wa ma'juj. Na biyar wa khuruju Isa ibn Maryam, da fitowar Isa ɗan Maryam, ma'ana saukowar shi. Na shida wa Dajjal, bayyanan Dajjal. Na bakwai da na takwas da na tara wa thalathu khusufin, da kisfewar rana guda uku da za a yi. Khasfun bil mashriq, za a yi wani irin khusufi a gabashin duniya. Wa khasfun bil maghrib, za a yi wani iri a yammacin duniya. Wa khasfun bil jaziratil arab, za a yi wani khusufin a yankin jazira na Larabawa. Na goma wa narun takhruju min qa'ri adn, Da wata wuta da za ta fito daga wato can yankin Adn, ta suku au tahshurun nasa, ita za ta yi ta kora mutane tana tara su wuri guda. Tabitu ma'ahum haythu batu, duk inda suka kwana za ta kwana da su a wurin. Idan dare yayi suka kwanta sai ta tsaya, ba za ta ci gaba da bin su ba. Wa taqilu ma'ahum haythu qalu, haka nan idan baccin rana kama su suka yi bacci sai ta tsaya, ba za ta ci gaba da bin su ba. Da sun farka sai ta ci gaba da matso su, suna jin zafi suna matsawa, tana ƙara koro su har sai ta haɗa su a inda Allah yake nufin ya tashe su, wato ya musu hisabi. Qalu, wato haifu qalu, a duk inda suka yi kailula. Wannan rawahu Muslim wa ahli sunan al-arba'a wa qala at-Tirmidhi hasanun sahihun. An ruwaito daga Safwan ibn Assal qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amince Allah subhanahu gare shi yana cewa inna Allah fataha baban qibala al-maghrib, Allah ya buɗe wata ƙofa ta ɓangaren mafaɗar rana yammaci, arduhu 70 aman lit-tauba, faɗin shi ya kai tafiyar shekara wato 70, an buɗe shi ne kawai don karɓar tuba. La yughlaqu hatta tatlu'a ash-shamsu minhu, ba za a rufe shi ba har sai rana ta hudo daga cikin shi. Kenan daga sanda rana ta hudo daga cikin shi sai a rufe shi, daga ran da aka rufe shi kuma babu dama na mutum ya sake tuba a karɓa. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu an-Nasa'i wa Ibn Majah min hadithin tawil. Wannan hadisi ne mai tsayi ya kawo wato sashen shi. Imamu Ahmad haka nan ya rawaito daga Abu Dharr, daga Abu Zur'a ibn Amr Ibn Jarir yana cewa jalasa thalathatu nafarin min almuslimin ila Marwan bil Madina. Wasu mutum guda uku sun zauna a wurin Marwan a garin Madina. Fasami'u wa huwa yuhaddithu anil ayati, sai suka ji shi yana ba da labari game da alamomin tashin alkiyama. Anna awwalaha khurujud dajjal, ya ce na farkon su shine fitowar dajjal. Qala fansarafa an-nafaru ila Abdullah ibn Amr, waɗannan mutane uku sai suka tafi wurin Abdullahi dan Amr. Fa haddathuhu billadhi sami'uhu min Marwan fil ayat, sai suka ba Abdullahi dan Amr labarin abin da suka ji daga Marwan. Fa qala, sai ya ce lam yaqul Marwan shay'an, ai ba abin da ma Marwan ya faɗa a game da alamomin tashin alkiyama. Faqad hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na haddace daga annabi yana cewa inna awwal ayati khurujan, aya ta farko da za ta fara bayyana, tulu'u shamsi min maghribiha, shine rana ta huɗu daga mafadanta, wa khurujud dabbati ruhan, wata dabba kuma za ta fito, wato wannan dabbar da Allah subhanahu wataala ya ba da labarinta a cikin suratul Naml, ko a cikin suratul Naml, hatta idza
حتى إذا وقع القول عليهم أخرجنا.
حتى إذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Idan wato kalmar Allah ta tabbata a kansu na azaba, can za a fito da wata dabba daga ƙasa, tana ce tana wa mutane magana, tana cewa wato lalle mutane game da ayoyin Allah ba su yi yaƙini ba. A wannan lokacin wato za ta tana rubuta wa kowa, tana mishi alama na matsayin shi, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. To wannan dabbar za ta fito, kuma dabba ce hakikatan, ba wai abin da ake tawili na cewa ana nufin dabba daga ƙasa, ma'ana za a fito da robobi da abubuwa daga ƙasa a nan narka su a yi rediyo, to kallimuhum, rediyo na musu magana, annan nasa kanu bi ayatina la yu'minun. Wannan tawilin ba haka ake nufi ba. Dabba ce mai rai, Allah zai fitar da ita kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Za ta fito da hantsi. Fa'ayyatuhuma kanat qabla sahibatiha fal ukhra ala ithriha. Cikin tsakanin hudowar rana daga mafaɗanta da fitowar dabba, kowace ta fara to ɗayanta ita take biye da ita. Kenan tsakanin biyun nan ne na farko.
In ɗaya ta bayyana a farko, to ɗaya ita ce ta biyu. Sun maƙala, sannan Abdullahi ibn Amr ya ce wa azunnu ulaha khurujan tulu'u shamsi min maghribiha. Ya yi shakka ne, sai ya ce kuma ina zaton na farkon da zai fara fita, kamar yadda Annabi ya faɗa, shine wato hudowar rana daga mafaɗanta. Wa zalika annaha kullama gharabat, abin da ya faru ko shine duk sanda rana ta faɗi, a tahta al'arshi, sai ta zo ƙarƙashin al'arshi, wa sajadat, ta yi sujada, wa stadhanat fi ruju'i, ta nemi izini a bata daman komawa. Fa adina laha fi ruju'i, sai Allah ya bata daman komawa. Hatta idza ba da lillahi an taqlu'a min maghribiha, har sai Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin ta huɗu daga mafaɗanta, fa'alat kama kanat taf'alu, sai ta ci gaba da yin yadda ta saba yi, ma'ana in ta faɗi ta je ta yi sujjada, ta nemi izini. A tahta al'arshi, ta zo ƙarƙashin al'arshi, fasajadat, ta yi sujjada, wasta'adhanat fi ruju'i, sai ta nemi izini a bata daman komawa. Falam yuradda alaiha shay'un, ba za a ce mata komai ba. Thumma tasta'dhinu fi ruju'i, sannan ta sake neman izini don komawa. Fala yuraddu alaiha shay'a, ba za a ce mata komai ba. Fala yuraddu alaiha shay'un, ba za a ce mata komai ba. Hatta idza dhahaba min al-layli ma sha'a Allah an yadhhab, har sai dare yayi tsayi na iya yadda Allah ya so ya tsayi, tunda rana bata fito ba, ai babu wayewar gari ko. Wa Arafat annahu idza adina laha fi ruju'i lam tudrik al-mashriq, har ta tabbatar da cewa ko an mata izini yanzu na ta hudo, ba za ta riski mafitar, wato mafita ba a lokacin shi. Qalat, ta ce: rabbi ma ab'ada al-mashriq, man li nas. Ya Ubangiji, kamar tana cewa mafita tana da nisa, wa zai bayyana wa mutane a halin da nake ciki? Hatta idza sara al-ufuqu ka'annahu tawqun istadhanat fi ruju'i, har sai wato an ja wani lokaci sai ta nemi izinin dawowa. Fa yuqalu laha, sai a ce mata: min makaniki fatla'i, ki huɗu daga inda kike nan. Fa tala'at ala an-nas min maghribiha, daga nan sai ta huɗu wa mutane daga mafaɗanta. Thumma tala Abdullahi hadhihi al-aya, Abdullahi bin Amr sai karanta wannan ayar: la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Wato wata rai ba za ta amfana da imaninta ba, wato imaninta ba zai amfane ta ba, wacce dama ba ta riga ta yi imanin ba kafin wannan faruwar, wato kafin hudowar rana daga mafaɗanta, aw kasabat fi imaniha khaira. Hakan ba za ta amfana da abin da ta ƙara ba na ibada matuƙar ba ta kasance a kan shi ba kafin wannan. Allah ce: qul intaziru inna muntaziru. Kenan wannan aya ce daga cikin ayoyi, alama ce daga cikin alamomi na tashin alkiyama, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayanin cewa sun daɗe sun fara faruwa, amma waɗanda za su zo daga wannan lokacin su ne manya-manyan alamomi na tashin alkiyama, wanda akwai dabba, akwai wannan, sannan akwai dabba, sannan akwai dujjal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa sharru ghaibin yuntazar, mafi munin, mafi sharrin abin da bai bayyana ba wanda ake jiran bayyana shi kenan. Bayanin shi na da yawa, yana buƙatar wani maudu'i ko wani muhalli na musamman domin faɗaɗa shi. Haka nan akwai addukhan, wani hayaƙi da za a yi, wallahu alamu bi kayfiyatihi. Allah subhanahu wataala shi bar wa kanshi sanin yadda wannan hayaƙin yake, kamar yadda Allah ya ce: fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha 'adhabun alim. Haka nan za a yi wato zuwan Yajuju da Majuju, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da bayanin yadda za su zo da yawansu, min kulli hadabin yansilu, ta kowane tudu da kwari bayyana za su riƙa yi, saboda yawansu idan suka wuce wani irin kogi wanda yake kamar ocean, idan suka wuce na farkonsu in ya wuce kafin na ƙarshe ya zo zai ce da kamar akwai ruwa a nan, ma'ana saboda yawansu sun shanye ruwan kafin yan baya su zo. Za su bayyana, za su zo su yi ɓarna, su yi fasadi a bayan ƙasa.
Har Allah subhanahu wata'ala ya halaka su ya kuma tsabtace ƙasa daga su. Hakanan akwai wato yawa fitar Dujjal, wanda akwai zuwan kuma Annabi Isa wanda shi zai kashe shi, da dai sauran abubuwa wanda wato mun ji su a wancan hadisi. To alamu ne daga cikin alamomin tashin alkiyama. To bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin game da wato matsayin wanda ya raba kanshi, wato mutane da suka raba kansu a addini, wanda ana nufin Yahudu da Nasara, amma ayar tana gamewa ga dukkan wanda ya bar tafarki madaidaici, ya zame a aƙidar shi ko ya zame a tarbiyyar shi, ya zama yana imani da wani abu saɓanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma ya rayu da shi a kan shi da shi da sahabban shi. Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum, lalle waɗannan da suka raba addininsu, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, kowace da abin da take kai, kamar yadda Allah ya ce kullu hizbin bima ladayhim farihun a cikin suratul Rum. To Allah ya ce wa kanu shi'an, suka zama rassa mabambanta. Allah ya ce lasta minhum fi shay'in, baka tare da su a komai da suke kai, baka tare da su akan addinin da suka rabu a kai, saboda addinin annabawa ɗaya ne. Baka tare da su akan rarrabuwan kai, saboda addini dukka ya zo da haɗin kai. Baka tare da su akan irin halayensu, saboda halayensu na ƙin juna ne. Mujahid da Qatada da Dhahhak da Suddi suka ce nazalat hadhihi al-aya fil Yahudi wan nasara. Wannan aya ta sauka ne akan Yahudu da Nasara, wato sun rarraba. Yahudu da Nasara sun rarraba, sun zama ƙungiya daban-daban, wato suna kan ra'ayoyi mabambanta. وقال ابن عباس في قوله إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا يتي ذلك أن اليهود والنصارى اختلفوا قبل أن يبعث محمد صلى الله عليه وسلم. يهود والنصارى سر الربا كافين أيكو النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فتفرقوا سيسكر الربا كوالا أبن دينه. فلما بعث محمد صلى الله عليه وسلم أنزل، yayin da Allah ya aiko annabi sai ya saukar mishi da innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Lalle waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ɓangare ɓangare, to baka tare da su a komai. Kenan Yahudu da Nasara kenan baka tare da su akan addininsu, saboda kai addinin ka musulunci ne. Baka tare da su akan aƙidarsu ta rarrabuwa, baka tare da su akan halayensu na ƙin juna da yi wa juna hasada da jahilcin Nasara. Saboda haka lasta minhum fi shay'in, a duk abin da suke kai na addini baka tare da su, duk da cewa kuna imani ne da Allah ɗaya, amma su suna shirka. Saboda haka baka tare da su, duk da cewa abin da suke imani da shi, wato na abin bauta Allah ne a faɗansu, kai ma kuma shi ne a hakika kake imani da shi. To amma bisa hakika Allah baya yarda da imanin da aka yi da shi tare da shirka. Saboda haka baka tare da su a cikin komai. Wannan ayar duk da cewa ta gane gaba ɗaya, amma kuma lallai ta fi keɓantar Yahudu da Nasara, saboda su ɗin ne kafin zuwan annabi ba sun riga sun rarraba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce sayati ala ummati ma ata ala bani Isra'ila mathalan bi mithlin hadwa an-na'l bin na'l. Abinda ya samu banu Isra'ila zai samu al'umma ta, wato daidai wa daida, daidai da yadda ya same su haka zai samu al'umma ta, kamar takalmi da takalmi, ma'ana inda takalmi dama ya tafi to na hagu ma na biye.
Wa innahum tafarraqu ala 72 milla, sun rarraba har zuwa addinai daban-daban har zuwa 72. Wa sataftariqu ummati ala 73 milla, al'umma ta kuma da sannu za ta rarraba har zuwa addinai daban-daban wato 73. Kulluhum fin nar, annabi ya ce dukkan su wuta za su shiga, ghaira wahidatin, banda guda ɗaya. Qalu, sahabbai suka ce, ya rasulullahi, wa ma tilka alwahida? Wacce ce wannan ɗayar da za ta shiga aljanna, ita za ta kuɓuta daga shiga wuta? Qala, ya ce, huwa ma ana alaihi yawma wa ashabi, su ne waɗanda suka rayu ko za su rayu akan abin da nake kai a yau da ni da sahabbaina. Saboda haka Allah ya bayyana mana cewa Yahudu, annabi ya bayyana mana cewa Yahudu da Nasara sun rarraba. A wani hadisin ya zo da tafsir, Yahuda sun rabu zuwa kashi 71, Nasara sun rabu zuwa kashi 72. A cikin Nasara 71, Yahudu 71 nan, 70 duk ɗan wuta ne, ɗaya ce take kan abin da Annabi Musa ya zo da shi. Haka nan a cikin Nasara da suka rarraba zuwa 72, ɗaya ce kaɗai take kan abin da Annabi Isa ya zo da shi, ita ce kaɗai za ta shiga aljanna. To haka nan a cikin 73 na wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ce kaɗai za ta shiga aljanna, saura 72 ɗan wuta ne, saboda sun riƙi wani abu da ba addinin musulunci ba, suna da wani addini ne musulunci. Su ne waɗanda ranar tashin alkiyama za su gadara da Annabi sallallahu alaihi wasallam su nufi tafkin shi inda za su je su sha ruwa a yayin da ake tsananin jin ƙishin ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa cewa, ummati ummati, al'umma ta ce, al'umma ta ce. Sai ga mala'iku suna dukan su da bulala suna kora su. Sai Annabi ya ce, al'umma ta, al'umma ta. Sai a ce, la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san abin da suka kirkira ba bayan ka. Kenan bayan ka bar duniya, ka bar su akan addini, sun canza, kowa ya zo da abin da yake so. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowanne abin da yake burge shi shine abin da yan ɓangaren shi suke kai. Saboda haka wannan shine karkasuwan addini, wanda a wannan zamanin wato yana kunsan waɗannan firƙoƙi waɗanda suke danganta kansu zuwa ga musulunci. Wasu wato bid'arsu ta kai ta fidda su daga musulunci gaba ɗaya, ba a lissafinsu a cikin musulmi, sai dai ga magarinsu da suke da uzuri, kamar irin Rafida, 'yan Shi'a, wanda rukunan imaninsu da dukkan abin da addininsu ya ginu a kai wato galibi ya ginu ne akan shirka da kafirci da bautan kaburbura da bautan a'imma, wato a'immatu Ahlul Baiti. Allah ya tsarkake Ahlul Baiti daga irin addinin 'yan Shi'a wanda suke danganta su zuwa gare shi. Haka nan irin Jahamiyya, waɗanda suke bin Jahm ibn Safwan, wanda shi a imanin shi, wato abin da imanin shi ke koma zuwa gare shi shine babu Allah, babu kaddara, babu wani abu na gaibi, babu wani abin da yake wato imani ne na gaibi wanda imanin shi yana tabbatar da shi ne, sai dai imanin shi ya kore shi, da sauran irin ayyuka da suka yi na ɓarna, wanda wasu daga cikin malamai suna ganin cewa in an tashi ƙirga musulmi a daina sa Rafida da Jahmiya a cikinsu. Suna ganin cewa sauran firaqul Islam, wato ana sa su a cikin firƙoƙin musulunci waɗanda suna da zamiya mai girma, amma bai kai a ce musu kafirai ba. Amma banda Rawafi, ɗan Shi'a, da Jahmiya mabiya Jahm ibn Safwan, saboda su ba inda za ka iya musu uzuri idan ka karanta littattafansu da abin da ke ƙunshi a ciki na kafirci. Dole in ka iya musu uzuri, to za ka iya wa kafiran Qurayshawa na zamanin Annabi uzuri, wanda Annabi shi kuma ya yaƙe su a matsayin kafirai. Za ka iya wa Yahudu da Nasara a wannan zamanin uzuri, bal wani ma Yahudu da Nasara idan kana da akari da irin girman shirka da kafircin da Rawafi suke yi, ma'ana in Shi'a. Sai dai ba dukkan su ake yi wa hukunci ba, ana yi wa wanda wato sharuɗa suka cika ne a kan shi hukunci, ya zama kuma babu mawani takfir. Saboda haka gama garinsu jahilai ne. Da yawa waɗanda ake ganin kamar malamai ne a cikin nasu, su ma jahilai ne, abin yi wa uzuri ne, saboda ba abin da suka sani.
An raba su da Alƙur'ani bare su san gaskiya. An ce babu Alƙur'ani mai inganci wanda annabi, wato wanda aka yi wahayin shi ga annabi, sai a wurin a'imma kawai. A'imman nan kuma su kaɗan ne. Sai na Ali ne kawai aka ce ya haddace shi, kuma bai ba wa kowa ba sai 'ya'yan shi. Su ma ba sa ba wa kowa sai 'ya'yansu. Wanda Allah ya ce wa annabi: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nadira." Sai aka mai da abin da shi ne jigon risalar annabi ya zama wai ya taƙaita ga Ahlul Baiti kawai. To wannan ya sa kenan a yadda aka gina ɗan Shi'a a kai shi ne an haramta musu Alƙur'ani, saboda shi wannan Alƙur'anin sanda ya isa hannun Mahadi a yadda suka faɗa, to shi kenan har yau ba a ƙara ganin shi ba, tunda ya gudu ya shiga rami, ya yi ƙaramin ɓuya. A sanda ya ɓuya kaɗan da sauƙi a yadda suke faɗa, tunda ana iya rubuta mishi tambaya ya rubuto ansa. Saboda haka kenan in an samu matsala addini zai ba da ansa, tunda Ƙur'anin na hannun shi. To amma tun da ya yi ɗaɗura kubura, ya ɓuya babban ɓuya, to ba a jin komai daga wurin shi, kuma Ƙur'ani na hannun shi. Kenan sama da shekara 1000 babu Ƙur'ani a duniya, da me ake bautan Allah? Saboda wannan abin da aka gina su a kai ya sa mafi yawan su jahilai ne, ba sa sanin Alƙur'ani, ballantana su shirya. Wanda bai san Alƙur'ani ba kuma, to duk abin da aka kawo mishi aka ce an faɗa a addini zai karɓa. Saboda haka hadisansu mafi yawa ƙarya ne, mafi yawan hadisansu ƙarya ne. Bal akwai daga cikin malamansu da suke faɗa da bakinsu suna cewa babu wani hadisi ɗaya da suka sani ingantacce da isnadi bisa sharaɗin 'yan Shi'a wanda ya inganta a cikin littafin 'yan Shi'a. Kuma wannan maganar ya faɗe ta, amma kuma lallai tana da ƙanshin gaskiya, an matsa bakin shi ne ya faɗa. Saboda ne? Saboda gaba ɗaya addinin da suke ruwaitowa daga Ahlul Baiti kawai suke ruwaito shi, ba sa yarda da wani addinin da ya zo daga sauran sahabbai, saboda suna da awar sun kafirta. Su kuma Ahlul Baiti Sayyidina Ali ne. Sayyidina Ali ya rayu a Makka kafin ma Allah, wato kafin annabi ya yi hijira. Ya rayu a Madina mafi yawan shekarun rayuwar shi, bai koma Kufa ba sai baya, wato bayan rasuwan annabi, bayan rasuwan Sayyidina Abubakar, bayan an kashe Sayyidina Umar, bayan an kashe Sayyidina Usman. Lokacin da rigima ta yi rigima yake ganin maslaha tana nuna ya koma can, sannan ya koma. To abin da ya kamata mai hankali ya riska shi ne, ya kamata a ce mafi yawan ɗaliban shi suna ina? Suna Madina, inda yake yawan rayuwa a lokacin da ba annabi baya ne, ko kuma a same su a Makka, tsakanin Makka da Madina. In an samu a Kufa a samu kaɗan, to amma kaf a ɗan Madina ba shi da marwaci, dukkan marwaitan shi sun ƙare a Kufa. To ya kaga dama garin ƙarya ne, kamar yadda malaman hadisi suke tabbatarwa. Haka nan Alhassan gaba ɗaya rayuwar shi a Madina ya yi, bai yi rayuwa a Kufa ba sai ɗan kaɗan na zuwan baban shi, sannan a Madina ya rasu, amma kuma ba shi da ɗalibi ɗan Madina. Haka nan Al-Husayn. To ka je ka bi gaba ɗaya waɗannan a'imman har zuwa musamman Ja'far Sadiq, wanda suka fi wa ƙarya a cikin a'imma, dukkansu inda suka rayu suka mutu galibi Madina ne, kuma mafi yawan rayuwarsu za ka samu mutum shekara 50 da yana Madina, shekara 2, wani ma shiga da fita, shiga shan tuyewa Kufa, amma sai kaga ba shi da marwaci a Madina sai dai a Kufa. Saboda haka wannan ya sa littattafan ɗin Shi'a malaman sun mutu littafin bai daina girma ba. Sanda malamin ya mutu littafin mujalladi kaza ne, bayan shekaru sai a ga littafin ya girma, saboda akwai wato ko bayan ya mutu ana kai shi ne yana rubutawa. Wannan shi yasa, to wannan shi yasa su suka shiga wannan halin jahilcinsu. Don haka da yawa daga cikin shugabanninsu ma abin yi wa uzuri ne, sai dai a yi ta musu wa'azi, a yi ta musu raddi, ana bayanin batansu. Wanda Allah ya nufa da shiriya ya shirya. Amma asalin addininsu addini ne da ba musulunci ba ne, asalin aƙidarsu aƙida ce da ba ta musulunci ba ce. Suna da abubuwa da yawa wanda insha Allah kafin ƙarewar azumin nan za mu ɗauki wasu matsaloli daga cikin matsalolin da suka shafi Shi'a da imaninsu da aƙidarsu, mu Bayani saboda ƙara wayewar kai. Haka nan Jahmiya, amma kuma bayan su kamar irin Mu'tazilawa, kamar irin Ash'ariyawa, kamar irin su Maturidiyawa da sauransu, malamai suna cewa firaqul Islam, wato firƙoƙi ne na musulunci wanda suna da zamiya a babuka mabambanta, amma kuma wannan bai kai a ce musu kafirai ba, wannan bai kai a ce musu kafirai ba, sai dai a yi musu gyara da raddi akan abin da suka zo da shi na barna. To Allah subhanahu wata'ala ya barrantar da annabin shi sallallahu alaihi wasallam daga dukkan waɗannan ɓangarorin. Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Lallai duk waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ɓangare ɓangare, to baka tare da su a cikin komai. Inna ma amruhum ila Allah, al'amarin su kawai yana komawa ne zuwa ga Allah. Idan suka koma gare shi, in ya ga dama ya azabtar da su sakamakon zunubinsu, in ya ga dama ya yafe musu idan sun cancanci yafewa da falalar shi. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sai sannan ya ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa, ma'ana ya musu hisabi ga littattafansu na ayyuka, sannan ya musu hukunci gwargwadon abin da ke littafinsu, ko dai ya yafe wa wanda ya cancanci yafiya, ko ya azabtar da wanda ya cancanci azaba. In ya yafe, ya yafe ne da falalar shi, in ya azabtar, ya azabtar ne da adalcin shi. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon fahimtar su, kuma ya ba mu ikon gyara su.